Karatu ya ce Annabi Yunusa alaihi salam bayan ya tafi, al'umman nan tasa da suka tuba, Allah ya karɓi tubansu, to ya dawo cikinsu ko bai dawo ba? Ya dawo. Don Allah subhanahu wa ta'ala yanda ya yi shi ne, kun san wato Allah yana zuwa wa bawa ta inda fa bawan bai yi tsammani ba fa. Allah nan kawai sai dai ka bi shi kawai, amma fahimtar Allah, ka gane Allah duka da wahala. Kun san dalili? Ana cikin tafiya, ya hau jirgin ruwa, ana cikin tafiya kawai sai Allah ya turo ko iska ko mala'ika, Allah ya ce ai ta kada jirgin ruwan su ji za su faɗi. To ciki kuma akwai zababbun Allah, ba Annabi Yunusan ba kawai. Da ake ta kada jirgin ruwan, jirgin ruwa yake ta kadawa zai faɗi. Wani daga cikin mutanen, masanin Allah da ya fahimci Allah, sai ya ce cikin jama'ar da muke cikin jirgin ruwan nan dole akwai wanda ya yi wa Allah laifi, Allah zai kada mu ta dalilinsa. Ya ce wallahi ba za ta yiwu ba. Eh, duk wanda ya san ya yi wa Allah laifi ya fita da kansa daga jirgin ruwan ko mu mu jefa shi da kanmu. Ce kamar yaya? To ta ya za a yi a gane? Sai aka ce to a yi ƙuri'a mana, a yi ƙuri'a, duk wanda ƙuri'a ta faɗa a kansa shi yi wa Allah laifin. To yaya? Sai aka ce to a yi ƙuri'ar, me za a rubuta? Sai aka rubuta albara'atu, kuɓuta, aka rubuta al'ismu, zunubi. Sai aka rubuta, tun da dama mutum ne ake zato, sai aka rubuta zunubi ƙwaya ɗaya aka naɗe a takarda. Sai aka rubuta albara'atu kuma adadin idan mutum 10 ne, sai aka rubuta mutum tara bara'atu, albara'atu ita kuma mutum ɗaya aka rubuta al'ismu. Sai aka ce to kowa ya ɗauka. Bayan an yi irin cakudawa, 'yan bolle sun san abu kamar yadda ake wasa dross ko? To da aka cakuda aka cakuda, aka ce kowa ya ɗauka. Wannan ya ɗauka ya ga tasa albara'atu, wannan ya ɗauka ya ga tasa kuɓuta. Annabi Nusa yana buɗe tasa sai ya ga al'ism. Ya ce to fa shi ne. Sai ya ce musu amma dai shi da yadda baya da zaton shi ne. Suka ce to a sake yi mana. Aka sake maimaitawa. Bayan an maimaita, Annabi Nusa ya sake ɗauka ya buɗe, aka ga ismu. Suka ce to za ka faɗa ko mu mu jefa ka? Eh, za ka faɗa ko mu mu jefa ka? Sai ce a'a, ku yi haƙuri, zan faɗa da kaina. To da ya zo ta nan gaɓar zai dire daga cikin jirgin ruwan, saboda suna tsakiyar teku ne, sai ga wani kifi ya yi haka ya buɗe baki a santarsa, in zai faɗo cikin bakin kifin zai faɗo. Don haka sai canza gaba ya koma ta can. Can ma dai da ya je sai ya ga wani kifin ya buɗe baki. Ta duk inda ya zo kifi ne kawai yake buɗe baki. Ya kurkuku za a jefa shi. Allah kama fakar kumanta ba kurkuku irin wanda kuke zato ba. Eh, dan masana Allah sun ce a nan ma munajati ya shiga yayi da Allah, kalwa ce yi mana ko ba alar ma ya karanta mana ita ba. Wazannuni iz zahaba mugadiban fazalla annan fazanna allan naqdira alaihi fanada fi zulumat. Ya kira Allah cikin zulumat, saboda duhu ne akan duhu, ga duhun cikin kogi, ga duhun cikin kifi, ga zafi. Masana Allah suka ce a nan ma munajati yake yi da Allah. Shi yasa Allah kaji yana cewa Allah ilaha illa anta. Magana yake da Allah. In ka ji ana anta kan ai kai ne da nake kallon ka ko? To Allah ilaha illa anta, magana yake da Allah, yana jin a nan ma ya samu Allah. Masu cewa Allah yana sama, to eh, yana can sama a naɗa a guri ɗaya ko? To ga Annabi Nusa yana can cikin duhun ruwa, cikin duhun kogi, cikin duhun kifi. A nan ma cewa Allah yake la ilaha illa anta, gashi gashi, inni kuntu minaz zalimin. To shikenan, bayan yayi wannan tasbihin kuma Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya ce falaula annahu kana min al-musabbihin ko la labisa fi batnihi ila yawmi yub'as. Allah ya ce ba dan yayi wannan tasbihin ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ba, Allah ya ce da mun bar shi a cikin kifin siran da za a tashi kiyama a gan shi. A nan za mu bar shi kuma a bar shi a rai. Kai, subhanallah. Shi yasa da suka fahimci Allah sun san Allah yana komai. Eh, ba abin da Allah baya. Wani ya shiga cikin bala'i da damuwa na rashin kuɗi, kawai ya je ya shiga ɗaki ya yi nafila, yana ta kiran Allah a cikin ɗakin, yana karantawa, yana ta karanta wata aya wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake bayyanawa a cikinta cewa duk kuncin da kake ciki ka kira shi. Ya shiga yana yi, yana yi, yana yi, kawai sai ya ji a cikin sallar fa ya yi sujjada, sai ya ji gadon ƙeyasa kawai buk. Da ya ji an bugu abu haka, sai idan da sallar bai tsaya ya kammala sallar ba, sai ya juya. Da ya shashi ma kawai sai ya ji kuɗi ne a nannaɗa, a nannaɗa, a dani dani a cikin leda. Sai irin da sallar kawai ya ɗauka, ya irga, ya irga, ya irga, ya ce buƙata ta biya, sai ta shi fita daga ɗakin kawai.
An samu matsala ba godiya.
Mun gane? To, Allah yana zuwa wa bawa ta inda baya zato. Allah ya taimake mu. A ina ga tambayoyi sun kare ko? To ai kuna da tambaya, kai haƙuri saboda.